والسلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci gaba da karatunmu na littafin Kawthar Sa'imin wa Mawridis Sabirin na Malam Abdullah Jarbu'i. Za mu tashi yau inda ya sanya wa matashiya shi a nasa lissafin ya ce majalisi na 13, duk da dai mu yininmu na 14 kenan. Ya ce jawazu alƙublati wal mubasharati lissa'imi, halacci na sumbata, mutum ya sumbaci matarsa, wato kiss kenan, da ɗan runguma wanda kuke ce mahagin ga mai azumi. Yana azumi ya yi irin wannan ga iyalinsa. Hujja daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mana ya ce an Aishata radiyallahu ta'ala anha qalat, Aisha radiyallahu anha ta ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuqabbilu wa huwa sa'imun wa yubashiru wa huwa sa'imun ولكنه أملككم لإربه، متفق عليه. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakan yi sumbata. Duba magana ta ladabi, magana ce ta daga bakin girma yake isar da saƙo. Wannan yana karantar da idan mutum yana maganar da take da alaƙa da irin wannan, to ya kiyayi fito da abubuwa da sunayensu wanda zai kai saƙon da ba shi ake nema ba. Wato magana ta mutunci, musamman kun ganin cewa ta yi kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuqabbilu, bata ce yuqabbilu ni misali ko sai ce yakan yi sumbata, ma'ana yakan sumbaci wata daga cikin matansa. To ya kamata mu sani me ake nufi da taqbili, me ake nufi kuma da mubashara ko? Yawwa, idan mutum yana azumi, kamar yadda yake nassin hadithin ke nunawa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi qubla. Qubla shine kiss, irin wanda za a ɗora baki akan wani ɓangare na jiki wanda yake ordinary dai kiss na wajen baki ba cikin baki ba, a ɗora hannu haka, wannan shi ake ce ma ƙubla. Yau to irin wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi shi. Yau ba wanda ake yi baki cikin baki ba, an gane abu? Yau sannan yakan yi mubashara. Mubashara shine jiki ya taba jiki, irin yadda za a yi hugging misali na iyali, kuma yana da alwalama, yana da azumi, zai fita masallaci, yakan yi wannan. To amma shine take cewa wa yubashiru wa huwa sa'im, ma'ana yana yin qubla wa huwa sa'im, yana azumi, yakan yi wannan ɗan rungumar wa huwa sa'im, yana azumi. Sai kuma ta yi wata magana ta ce walakinnahu, amma kuma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amlakukum li irbihi, ya fi ku mallakar bukatarsa, ya fi ku control akan kansa ta ɓangaren sha'awa. An fahimci abin? Yawwa. To wannan ya isar da saƙo babba kamar da malam zai tattauna akan wannan insha Allah. Hadisi muttafaqun alaihi. A irbi ya fassara shi da ƙasar alhamza, bi kasr alhamza wa iskanir ra'i li irbihi, wa qila bi fathi alhamza war ra. Yakan zo kuma da, ko wasu sun ce da fatahan hamzar da kuma ra'un, arabihi, li arabihi.
Ba arab bil aini ba, hamza yawa, arabihi maimakon irbihi. Wa ma'anahu bil kasri shine alwataru wal hajatu, buƙata, buƙata ta ɓangaren sha'awa shine abin da ake nufi an ce da kasra bi irbihi. Wa kadha bil fathi, haka nan da fataha din. Walakin yutlaqu al maftuhu aidan ala al udwi. A wata lugar ana amfani da shi al arab ana nufin shi al'ala, al'udu, gabar, ma'ana gaban mutum, ana kiransa da wannan sunan da Larabci. Kamar da ya faɗa a cikin Al-Khattabi, ya ambaci wannan a cikin Ma'alim as-Sunan. Daga cikin fiqhun hadithin, yadullu al-hadith ala jawaz al-qiblati lis-sa'imi wa mubasharatihi ahlahu, da kuma mubasharar iyalinsa. Dai kun fahimci mubashara ko? Na fassara. Yawwa. Da kuma ƙubla, zan bar su da larabcinsu haka. A matama amina ala nafsihi fasada saumihi. Duk lokacin da mutum ya samu kwanciyar hankali da nutsuwa da amincin cewa azuminsa ba zai ɓaci ba. Ma'ana wannan ƙublar ko kis ɗin ko wato rungumar wadda ba zai kai ga mutum ya ɓata azumi, wato wani abu ya fita daga jikinsa ba sakamakon wannan. In yana da kwanciyar hankalin wani abu ba zai faru ba, to sai ya yi. Shi yasa me ya kawo wannan faɗinta walakinahu amlakukum li irbihi. Ashe abin yana da alaka da control ɗin. Idan mutum ba shi da control, wani abu zai iya zarcewa ya faru, kamar da malam zai zo ya ambata, to wannan sai ya haƙura kada ya je ɓata azuminsa. To ga matsalolin, ya kawo matsaloli kamar guda biyar, ban sani ba ko za mu iya bin su duka. Matsalar farko, azimu makanati saumi inda Allah subhanahu wa ta'ala, girman matsayin da azumi yake da shi a wurin Allah. An ja'ala lahu min al-hurmati ma tahutuhu wa tasunuhu amma yufsiduhu aw yajrahuhu. Wato matsayin da azumi yake da shi a wurin Allah shi ya sanya har ya sanya masa wata daraja da alfarma da za ta kewaye shi, ta kiyaye shi daga a ɓata shi ko kuma a ji masa rauni, ma'ana a rage masa lada. Kaga duk ai zancen a kiyaye azumin ne ya kawo maganar halaccin wani abu. In mutum mai fiƙihu ne, abubuwa da yawa yake fahimta a cikin nassi. Yawwa, ma'ana wannan zancen an fahimci girman azumin da darajar azumi. Wanda ba fiƙihu ne da shi ba, sai ga kawai ana karantar da ya halatta ai kaza, ya halatta ai kaza. Amma me yasa aka ce ya halatta kaza din? Ai dama saboda daraja da alfarmar da azumin yake da ita, wadda take buƙatar a kiyaye ta kar a lalata. An fahimci abin? Wannan domin in abu na da daraja ne shine za a gaya maka cewa to ai abu kaza ma a cikinsa ba komai. Ma'ana a rage maka firgitar da za ka yi a kansa. Amma wannan yana nuna maka asalin girman nasa da darajarsa a wurin Allah. Shine abin da malam ke nufi anan. Abu na biyu, jawazul qiblati wal mubashara lis-sa'ibi, cewa ya halatta mai azumi ya yi irin wannan abubuwa guda biyu, wato da qibla da kuma mubashara. Ala khilafin fi hadhihi al-mas'ala, duk da cewa akwai saɓani a wannan mas'alar. Sabanin ra'ayoyi guda biyu ne da malamai suka fahimta a wannan mas'ala. Faqila, wasu sun ce bil jawazi, cewa ya halatta, amma liman yamliku nafsahu, ga wanda yake da control akan kansa, li'alla yufdiya ila ifsadi sawmihi, domin kada hakan ya kai ga mutum ya karya azuminsa. Qala al-qadi Iyad, malam Qadi Iyad yana cewa qala ba'd shuyukhina, wani daga cikin malamanmu yana cewa wala na'lamu ahadan mimman rakhasa fil qiblati illa wa yashtaritu ma'aha salamata wa milkan nafsi. Yace ban san wani daga cikin malamanmu da yake halatta a yi ƙubla ba wanda ya ce ya halatta mutum ya kisin matarsa, Babu wani malami da ya faɗi wannan sai face ya sa sharaɗin salama, ya ce da sharaɗin in ya tabbata baya cikin mutanen da wannan abin zai kai shi har wani abu ya fita har azumin sai warware. Mun san kuma wannan wani abu ne wanda yana koma zuwa ga ɗabi'a da halitta ko da kuma yanayi da hali da mutum ke ciki. Wani ɗabi'arsa mujarradin ganin wani abu sai ya sa wani abu ya fita daga jikinsa, ko ba haka ba ne? Wani haka yake. To duk wanda ya san irin wannan ɗabi'a ce da shi, to ba zancen ya kusanci matarsa da ƙubla ko mubashara, sai kiyaye azuminsa. An fahimta? Yau tun da ta faɗi wannan walakinnahu amlakukum li'irbihi, to ya fito mana da wannan zancen. Dole ashe magana control ɗin tana nan. Ba kuma magana ce ta cewa a'a shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko ba shi da maganar sha'awa ba a kawo shi kusa, ba wannan bace. Yauwa, a matsayinsa na ɗan adam duk wata kamala da ɗan adam yake da ita, to annabi sallallahu alaihi wasallama yana da ita, bal tasa ta fi kamala akan ta kowa. Amma zancen da ake shine kiyaye azumin, yana da matuƙar kula da wannan abun, ba zai aikata abin da zai bata masa azumi ba, kuma yana da control akan sha'awarsa. Ne yana da control akan irin wannan abu. Ana fahimtar zancen nan? Yawwa. Da milkan nafsi, milkan nafsi shine mallakar kai, samun control din, ya zama cewa abun ba zai fita daga saitara ya fi ƙarfinka ba. Waƙila, wasu kuma suka ce bil jawazi mutlaqan, kawai ya halatta ba tare da an sa wani sharaɗin sai ka iya mallakar kanka ba. Waƙila, wasu kuma suka ce bil jawazi fi nafli, cewa in azumin na nafila ne ya halatta, in ku na Ramadan ne to a kiyaye kar a yi, dunal fardi, banda na farilla. Waƙila bil karahati mutlaqan, wasu ma cewa suka yi makruhi ne mutlaqan. Waƙila, wasu kuma suka ce takhtassul karahiyatu bishabi, in mutum saurayi ne to makruhi ne, duna shekhi, banda tsoho, in mutum dattijo ne to ba komai. Kaga dai wannan magana ce da duk malamai suna ƙoƙarin su kiyaye kada mutum ya auka azumin sa ya ɓaci. Waƙila, wasu kuma suka ce tufsidu sawm, wannan ƙubla ɗin tana ɓata azumi, wa yaqdi yawman makanahu, in ma yayi to sai ya rama ɗaya, azumin sa ya ware. Akwai malaman duk da sun faɗi kowanne a cikin waɗannan maganganu. Yace wa qila ghairu zalik, akwai wanda kuma suka faɗi kishiyar haka. Warrajihu, abin da malam ya rinjayar a cikin waɗannan maganganu shine ce alqaulul awwal, shine ra'ayin farko. Menene ra'ayin farko? Aljawazu liman yamliku nafsahu, ya halatta ga wanda baya tsoron komai zai faru. Kuma tun da dama ai wannan abun yana koma zuwa ga kowa ya san kansa da matsayin kansa da ɗabi'ar kansa da yanayin da yake ciki, ko? Yawwa, da haka in ka san kana cikin waɗanda ba za su iya jure irin wannan abu ba, to kar a kusance shi, domin kar ka ɓata azuminka. In ka ɓata azumi, alal aƙalla me zai jawo? Zai jawo azuminka ya lalace, sai ka riƙe baki kuma ka kame, kuma sannan sai ka rama, alal aƙal. Ta aka ga ka tsawaita wa kanka a aiki. An fahimci wannan? Mas'ala ta uku, la khilafa fi butlan as-sawmi bisababi at-taqbil aw al-mubashara inda al-inzal. Babu sabanin malamai cewa duk wanda garin wannan kiss ɗin ko rungumar sai yayi inzali, mani ya fita daga jikinsa, to babu saɓani tsakanin malamai kakaf cewa azumi ya lalace. An gane? Domin shi maganar inzali, in dai ya fita a faɗake ba saboda larura ba, ba kuma mafarki ba ne. In mutum yana bacci ya yi mafarki, to ko yana azumi da rana sai ya yi mafarki, ba komai a azuminsa, wankan janaba zai je yi, kuma azuminsa kalau yake. An fahimta? Yauwa. Hakanan in larura ce, ba shi da lafiya, Wata irin rashin lafiyar da wannan abun yakan fita ba tare da harkar sha'awa ba, shi ma wannan ba komai a kansa. Amma in dai da rana mutum yana ji ya yi wani abun da ya fidda wani abun da yake da alaƙa da sha'awa, ya fidda maniyi, to azuminsa ya ɓaci. Ana fahimta? In jima'i ne da gangan da rana ya yi wannan, to mun san hukuncinsa kamar da zai zo mana a hadithin Abu Huraira na wannan bawan Allah da ya aikata irin wannan a Ramadan. An fahimta? Yawwa, in kuma ba shi ba na da sabanin malaman akan shin akwai kaffara ko babu kaffara. Mun sani kamar da yake a mazhabar Malikiya, idan irin wannan abu ya faru, mutum da gangan ya karya azumi, ko da ci ne, ba iya maganar jima'i ba, to azuminsa ya ware, kuma zai rama ɗaya, kuma zai kafara ko? Wasu malaman kuma suna ganin cewa kafara tana kasancewa ne kawai idan a halin jima'i ne, irin na kes ɗin wannan hadisi da za mu zo mu ji na Abu Hurairah. Ana fahimta? Yace li'annahu inzalun bi mubasharatin fa ashbaha al-inzala bil jima'i duna al-farji. Yace don haka wannan azumi ya warware, domin kuwa inzali ya auku ta hanyar mubashara, runguma. Yace fa ashbaha, yayi kama da inzalin da aka yi tare da jima'i wanda ba cikin farji ba. Idan mutum yayi inzalin ba cikin farji ba, shi ma ba a ba shi hukuncin yin jima'i, amma azumi ya warware. Ana fahimta? Yawwa. Abu na huɗu, yadullu alhadithu bi mafhumihi ala tahrimil jima'i fi nahari Ramadan. Wannan hadisi da mafhumin mukhalafarsa yana karantar da cewa haramun ne mutum ya taki matarsa da rana a watan Ramadan. Haramun. Kuma in yayi, azumi ya ɓaci. Wa annahu mufsidun lissiyami, kuma cewa azuminsa ya warware. Wa fihi kaffaratun mughallaza, kuma akwai kaffara da aka tsananta shi, aka tsananta ta a kansa. Dalla alaiha hadithu Abi Hurairata, hadithin Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu yayi nuni akan haka. Qala, ya ce ja'a rajulun ila nabi sallallahu alaihi wasallam fa qala halaktu. Wani mutum ya zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya rasulullahi, na halaka, ya rasulullah. Qala wa ma ahlakaka, menene ya halaka ka? Qala waqa'tu ala imra'ati fi Ramadan, na auka wa iyalina ne a Ramadan. Qala hal tajidu ma tu'tiqu raqaba, shin kana da abin da zaka yanta na wuya, ma'ana bawa da ka mallaka wanda zaka iya yanta shi? Qala la, sai ce a'a. Qala fa hal tastati'u an tasuma shahrayn mutatabi'ain, to zaka iya azumi wata biyu a jere ba tsayawa? Eh, wata biyu a jere. Qala la. Fa hal tajidu ma tut'imu 60 miskinan, ya ce to kana da abin da zaka ciyar da miskinai 60? Wannan abin da ake jiro shine kafara. Duk wanda ya sadu da iyalinsa da rana da gangan, to abin da zai kenan. Allah kyauta. Da mamaki mutum, duk da ba abin mamaki ba, mutum da ya san girman azumi da daraja azumi, to yayi ƙoƙari ya kauce ma irin wannan, musamman faɗakarwa da dama ake a zamani irin yanzu, samari da sabon aure da ake ta ɗaɗɗaura aure ɗin nan kafin azumi, ko sai ga nan da nan da dab da azumi ana ta aure. Wani kuma bai taɓa aure ba, bai san ɗabi'ar zama da mace ba, kuma daga an shiga Ramadan sabon ango ne shi. To wasu da ƙarancin tsoron Allah, Allah ne kawai ya san abubuwan da wasu suke aikatawa. Allah dai ya tsare. Ba buƙatar sai an shiga cikin wannan da bayani da detail. Allah tsare. Yace qala la, ya ce ba ni da shi, ma'ana ban samu, ba ni da abin da zan iya ciyar da miskinai 60. Haka dai wannan abu yana nuna maka ba ƙaramin abu ba ne. Ka tara miskinai 60 ka ci da su. Idan ba za ka iya azumi ba, idan ba ka da bawan da za ka ‘yanta, duk wannan shine. Sai ce fa'utiyan nabi thumma jalasa, sai mutumin ya zauna ya shiru. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya shiru bayan ya masa waɗannan tambayoyi. Ana cikin haka fa'utiyan nabi sallallahu alaihi wasallam bi araqin fihi tamr, sai aka zo wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wata mangala Ta dabino. Faƙala, sai ya ce, tasaddaq bi hadha. Ma'ana wani ne ya kawo ga sadaka a bawa mabukata. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki wannan abu sai ya miƙa wannan, ya ce gashi, je ka ba da sadaka. Ma'ana ka yi ta zama ita ce kafararka. Ƙala menene yauwa, ƙala afqara minna, ya ce in je in ba wanda ya fi ni talauci. Ma'ana yana faɗa ni fa a garin nan ban san wanda ya kai ni talauci ba, ina ɗaukawa zan nema in bawa. Sai ce fama baina labataiha, kaga tsakanin duwatsun nan na Madina da suka tsakaita Madina, wani a gefen kudu wani a gefen arewa, shine labataiha. Lava kame da ke da Larabci da Turanci ma haka ake kiransa lava. Wasu area ce da sharqiyya da garbiya a Madina, inda aka taɓa samun ko volcano ne can wani lokaci da duwatsun suka ƙoƙƙone suka yi baƙi. To ne shine lava taiha. Dama da Larabci da Turanci ma shine lava, lava. To wannan akwai wuri biyu da wannan abu yake a Madina. To abin da ake nufi, duk garin nan Madinan nan, tsakanin wancan wuri da wannan wuri, ban san wani mutum da ya kai ni talauci ba. Da haka wa zan je in kaiwa? Da haka shi zai je ya cinye shi da iyalinsa. Ma'ana fama baina labataiha ahlu baitin ahwaju ilaihi minna, babu wani gida da suka fi mu buƙatar wannan abu. Gacin ya fassara mana laba, ya ce musanna laba wa hiya alharratu zatul hijarati sud. Yawwa, wurare ne da duwatsun baƙaƙe ne. In ka je ariyar dama har zuwa yanzu a Madina haka wurin yake. Ya ce fadhahika annabi sallallahu alaihi wasallam hatta badat anyabuhu. Saboda wannan abu mutumin ya baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dariya. Kaga mutum kai laifi, an ce ka yanta bawa ka ce babu, ko an ce ka ci da abin nan kai azumi 60 ko wata 2 ka ce ba za ka iya ba, ko an ce ka ci da miskini 60 ka ce ba ka da abin da za ka yi. An kawo sadaka an baka ka je ka kai, ka ce to ai duk garin ma ba wanda ya kai ka talauci, wa za ka kaiwa? Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da tausayi yake, ya iya tafi da mutane. Ko yanzu wani malamin ne yanzu fada zai haushi, ko ba ga sai ana gaya ma addini kana wani tashi ka ba mutane wuri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba haka yake. Akwai inda yakan yi zafin, amma galibinsa Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan lura da me ɗabi'ar mutum. Da ganin wannan dama bin nan baya cikin manyan sahabbai, ko kun ga ko sunansa dama ba a faɗa ba. Kuma dai duk da ke dama a ɗabi'ar a riwayar hadithai akan saka ya sunayen mutane saboda tarihi da zai zo nan gaba, da ko a ce wane ne wane ne, ko sau da yawa wani abu kun ga kamar almusi'u salatahu, a cikin sharhi ne malamai suka kwakwalo ko sunansa Khallad bin Rafi ko yawwa, amma kafin nan a cikin asalin gundarin hadisin ba faɗi sunansa ba. To akan faɗi irin wannan yadda zai zama akwai sakayawa ga mutum. Kuma ku duba irin ɗabi'ar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake tafi da mutane. Wannan abun fa ba ƙaramin darasi ba ne da ya kamata malamai su riƙa kula da shi, musamman in shi a zamaninsa ana saukar da wahayi, amma duk da haka yana bambance tsakanin mutanen ƙauye da masu ilimi da wanda ba su da ilimi. Ko ya kamata a ce lokacin da jahilci yawa mutane yawa, to malamai ma su siffantu da irin wannan sifa wajen yin mu'amala mai kyau da mutane. Ba kowa ya san girman nassoshi da girman addinin da sauransu ba, ba kowa za a haushi da faɗa ba. Allah kyauta. Abu na ƙarshe ya ce fi hadal hadithi dalalatun ala husni taba'ulin nabi sallallahu alaihi wasallam li azwajihi. Wannan yana nuna mana kyakkyawar mu'amala ta miji da mata tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da matansa. Ko yana azumi kuma ka san Alaƙa da mace da nuna mata ƙauna da soyayya yana cikin abin da ke ƙara lafiyar zamantakewa da kyakkyawar zamantakewa. Annabi sallallahu alaihi wasallama zai kama matarsa ya rungumo. Ba fa maganar sha'awar biyan buƙata ba, dama wannan ai ba a zancensa a cikin hadisi, ko ba haka ba ne? Amma magana ce ta za a tafi masallaci ko za a fita wani abu, nuna mata ƙauna ne. Wanda mu yanzu a ɗabi'ar Bahaushe irin waɗannan abubuwan duk babu su. Sai ka ga kamar mutum yana wa matarsa wannan, sai ka kamar wani za ta rena shi. Ko? Ba maganar reni ba ne. Eh, babu mutum mai daraja irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani kuma sai ce, to ai mu ba al'adar mu bace. To ana zancen karantarwar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da zai sa ƙauna da soyayya tsakanin miji da mata neman sa ake, muddin babu saban Allah a cikin sa. Ko? Yawwa, don haka da abin da zai shafi nuna mata ƙauna da ɗan za a tafi gun aiki ko za ka yi sallama da ita, ɗan kiss a kumatu da sauransu, duk ba wani abu ba ne da mutum zai ce yana kauce masa. Yanzu zancen mu a nan shine yinsa da azumi. To in ba ku azumi dama kullum mutlaƙan halacci ne, amma zancen kada ya ɓata wa mutum azumi ya kiyaye shine zancen da muke. Amma duk da haka tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi ga matansa, shine malamin yake sharhi cewa za mu fahimci kyakkyawan zamantakewar miji da mata da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da matansa, tunda har lokacin da yake azumi yana kiyaye azuminsa, amma kuma bai bar kula matansa da irin abin da zai nuna musu ƙauna da soyayya da hugging da sauransu, za a yi bankwana, za a tafi, duk Annabi sallallahu alaihi wasallam yana irin wannan. Amma yanzu wani da Allah ka tambaye shi tsakaninsa da Allah, yaushe rabon da a ce ya yi irin wannan abu ga matarsa? Kamar yadda na faɗa ɗazu, wani zai ce za ta rena shi, sai ka da Allah ya ko in ita ce mata ne ma zai ce sai ture ta, zai ce zai faɗa. Wani irin rashin kunya ne wannan? Duk ba a haka. Mutum ya kyautata wa iyalinsa, ya nuna mata ƙauna da soyayya, abun alheri ne, kuma abu ne da yake taimaka wajen mudawamat almahabba, kuma yana cikin maƙasudin yin aure, tunda har Allah maɗauki ya ambace shi mawadda, ko? Yawwa, waja'ala bainakum me mawaddatan wa rahmatan. Ya sanya, me yasa aka za a iya faɗan rahamar ita kaɗai, amma me yasa Allah ya haɗa da mawadda ɗin? Ita ce maganar love ɗin da ƙauna da soyayya. Da haka ba a barinta, asasi ne a harkar aure. Amma mutum wallahi abin akwai takaici dai a halin da muke ciki yanzu. Mata suna cikin wani yanayi iri-iri marar kyau da maza suke jefa su a ciki tsakani da Allah. Wata mata fa tana ambata mijinta yana ƙasa, ba wata ƙasa ya tafi ba, za ta yi wata 5 ba ta gan shi ba, wata 5 ba ta san inda yake ba. Zancen waya, me kuke ciki, ba zancen abinci, haka take zaune da yaranta. Shi kuma yana nan a duniya, ya tafi ina ne, yana wani gari, yana wani gari, wai yana nema. Amma ina mamakin irin wannan abun, a ce wannan zuwa kai da mutunci ka je gun iyayen mace ka nemi a baka aure, ka san meye aure? Aure shine a kula da mace, a zauna da ita, a ci da ita, a bata makwanci, a tufatar da ita gwargwadon iko, ba a tilasta maka abin da baka da shi ba. Amma alal aƙalli mutum a ce wata 5, wata ta ce wallahi yakan kai 8 ma bata gan shi ba. Allah kyauta, Allah kyauta. Abin akwai buƙatar dai a ji tsoron Allah. Sai ce falam yakun yamna'uhu as-sawmu min izhari al-mahabbati lahunna. Duk da yana azumi, wannan baya hana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nuna wa matarsa ƙauna da soyayya. Aw at-taqarrub ilayhinna, ko kusantar su, wa fihi tawjihun wa ta'lim. A cikin wannan akwai wato nusarwa da ilmantarwa, wa raddun wa nakirun alal mutanatti'in. Sannan akwai raddi ga masu tsanantawa cewa dan me mutum kullum za a riƙa wasa da mata, ana wannan ai sakaci ne da addini. Wannan akwai raddi ga masu irin wannan tunanin da masu ganin cewa ba a yi wa mace wai wasa sai ta rena ka ko makamancin wannan. Kun ga dai babu wanda ya kai darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma yana irin wannan abu ga matansa. Sannan kuma akwai faɗakarwar mutum ya fahimci ba wai kullum kuma hakan ake ba, ta ɓangaren a kowanne sa'a mutum zancensa kawai shine kusantar mata, kusantar mata, ba haka ake nufi ba. Yawwa, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin abu bi muqtada bashariyatihi, kuma dan ya ilmantar da mu abubuwan da suke da alaka da kyautata zamantakewa. Yace alladhina yarawna fi dhalika jarhan li siyamihim, ga waɗanda suke ganin cewa wannan akwai wato ya kushi da bata ƙoƙarin bata azumi, wa ta'addiyan ala hurmati sawmi fi za'amihim, wasu suna ganin wannan cewa bata azumi ne. Gaskiya wancan ra'ayin cewa azumi ya ɓaci ba haka ba ne, tunda kun ga da azumi ya ɓaci da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai wannan abun ba. Ana fahimta? Daka shi yasa zancen da yafi shine ya halatta, amma kuma da me? Da wannan sharadi da malami suke ambata, kamar da Alqadi Iyad ya ambaci wannan cewa a kula da ƙarfi da kuma yadda mutum zai samu control a kan kansa, wani abu ba zai faru da zai bata masa azumi ba. Wannan shine ƙarshen abin da malam ya ambata a wannan wuri. Ya addu'a kamar da ya saba: Allahumma rzuqna albasirata fi dinina waj'alna min almuhtadina bi sunnati nabiyyina sallallahu alaihi wasallam, wa na'udhu bika Allahumma min al-ghuluwi wal jafa'i wal jahli wal riya'i wa udali ad-da'i wa khaybati ar-raja'i, ya sami ad-du'a. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Barakallahu fikum.